Jiya mun tsaya da karatu a aya ta 87 a Suratul Isra. Insha Allah yanzu za mu tashi aya ta 88. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة أو تأتي بالله والملائكة قبيلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani mai girma ga annabin rahma sallallahu alaihi wasallam a matsayin tsari na shari'a a bambi. Bayan nan kuma aya ne ga su Larabawa masu da'awar fasaha da balaga a zance, da idan sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya kirkiri Ƙur'ani, to ai su ma Larabawa ne kamar sa, me zai hana su zo da kwatankwacin Alƙur'ani? Kai tsaye haka suka faɗa. Allah ta'ala ya ce wa qala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa a'anahu alayhi qaumun akharun faqad ja'u zulman wa zura. Kafirai suka ce Alqur'ani bai zamo ba face iftarahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai suka ce shine ya kirkire shi, wa a'anahu alaihi qaumun akharun, kuma wasu mutane suna taimaka masa wajen zuwa da Alƙur'ani. Ma'ana yana amfani da basirarsa, sannan ya haɗa da hikima da ƙwarewar wasu, sannan ya zo da Alƙur'ani, in ji kafirai. Allah ya ce hakika sun zo da magana ta ƙarya da kuma zalunci na ɗora abu ba inda yake ba. Wa qalu asatirul awwalin naktatabaha, suka ce hasali Qur'ani su kafirai tatsuniyoyin mutan da ne yake bibita yake rubutawa. Fahiya tumla alaihi bukratan wa asila, da haka ana mai shifta ana gaya mashi waɗannan tatsuniyoyi yana rubutawa safiya da kuma yamma. Allah ya ce kul, ka gaya masu, anzalahu alladhi ya'lamu sirra, wanda ya san abin da ke ɓoye kamar yadda yake a fili, shine ya sabkar mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani.
Alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ard innahu kana ghafurar rahima. Saboda wannan abin da suka faɗa na cewa Annabi sallallahu alaihi shi da ya kirkira Alqur'ani a karan kansa, su a gurin su ba wahayi ba ne, saboda tsauran kai da kuma inadi. Sai Allah ya ce kul, ka ce masu, liya'rifu azama ma an'amna bihi alaihim, izama ma an'amna bihi alaihim, dan su san su fahimci girman abin nan da muka yi ni'ima da shi a kansu, bi inzali hadha alquran, ta sabkar da wannan alqur'ani. Ka gaya masu, la in ijtama'atil insu wal jinn, wallahi inda mutane da aljannu za su haɗu, ala an ya'tu bi mithli hadha alqur'ani, sun haɗu ne ba don komai ba don su zo da kwatankwacin alqur'ani, fi mahtawa alaihi min al'ilmi, su zo da bayani da zance irin abin da alqur'ani ya ƙumsa na ilimi, wa fil fasahati, da kuma fasahar zance, wal balagha wal ahkami wal irshad, da hukunce-hukunce da kuma ɓangarorin shiryarwa. Ku zo da irin wannan, inda duka mutanen duniya da aljannu gaba ɗaya za a tattara don a zo da kwatankwacin alƙur'ani. Allah ta'ala ya ce la ya'tuna bi mithli, ba sa iya zuwa da kwatankwacin alƙur'ani mai girma, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashen su ya taimaka ma sashe, ko da sashen su ya karfafi sashe. Su mutanen duniya da aljannu su haɗu gaba ɗaya su zo da alƙur'ani, to ba su iya. Kasawarsu nuni ne akan cewa Allah ta'ala ne ya saukar da shi. Su suna da'awar fasaha da balaga, suna da'awar azancin zance da kai matuƙa wajen iɗinabi. Idan da alƙur'ani ƙirƙira ne, to da sun jaraba, da sun zo da kamarsa, amma suna cika baki sai su kasa. Launa sha'u la qulna mithla hada, suna faɗin wannan su ce in mun so irin abin da ya zo da shi, mu ma sai mu zo da shi. In hada illa asatirul awwalin, su ce ai qur'ani bai zamo ba ce tatsuniyoyi na mutanen farko. To ku so din, ku zo da shi. Allah ta'ala ya ƙalubalanci Ƙuraishawa a Makka cewa am yaquluna taqawwala, shin ko suna cewa manzo Allah ya kirkiri Qur'ani daga karan kansa? Bal la yu'minun. Allah ya ce a'a, in ka fahimce su ba su imani kawai ba ne, amma sun san Alqur'ani ba kirkira bace daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce to tunda sun ce kirkira yayi, fadarsa ce, falyatu bi hadithin mithlihi, su zo da kwatankwacin alqur'ani, wani zance mai kama da irin zancen alqur'ani, in kanu sadiqin, idan da gaske suke cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kirkira alqur'ani. Haka nan an kalubalance su a nan cewa idan da gaske suke ƙur'ani kirkira ne ba wahayi ba, to su zo da kamarsa, suka kasa. To a suratul Hudin alaihi salam sai Allah ya kalubalance su da su kawo sura 10. Tunda dai ƙur'ani sura 114 ce, to a ƙyale su tunda sun kasa, su zo da guda 10 idan da gaske suke kirkira ne. Allah ya ce am yaqulu naftarahu qul fa'atu bi ashri suwarin mithlihi muftariyati wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah ta'ala ya ce ko suna cewa manzon Allah ne ya kirkiri alqur'ani, ba wahayi ba ne daga Allah. Allah ya ce ka ce masu su zo da surori guda 10 wanda aka kirkira, Su su kirkiri sura 10 su zo da ita irin Alƙur'ani. Kai kai kaɗai ne. Su wa da umman istata'tum min dunillah, su kira duk wanda suke ga zai ba su taimako wajen yin wannan aikin wanda ba Allah ba, su kira wasu. In kuntum sadiqin, idan da gaske gaskiya kuke cewa Qur'ani manzo Allah ne ya kirkire shi. Sura 10 ta faskara yadda sura 114 ta gagara, sai Allah ya maido da sura aya sura guda ɗaya. A suratu Yunus Allah ta'ala ya ce: am yaquluna iftarahu, qul fa'atu bi suratin mithlihi wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ko suna cewa manzo Allah ne ya kirkira Alqur'ani, ka ce masu su zo da sura ɗaya kwatankwacin surorin Alqur'ani mai girma idan da gaske suke manzo Allah ne ya kirkira, kuma su ba da goron gayyata ga duk wanda suke ganin zai iya taimaka masu wajen su kare wannan rayawar da suka yi. Allah ya ce su nemi taimakonsa. Ƙarshe babu. Wannan sai ke nuna ko sun ki ko sun so, Ƙur'ani wahayi ne daga Allah, kuma manzara sallama bai yi karatu ba kafin saukar da wahayi, bai yi rubutu ba kafin saukar da wahayi, balle a ce dama yana da previous experience, yana da wata ƙwarewa kafin Alƙur'ani ya sauka. Babu. Allah ya ce: huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Allah shine wanda ya aiko daga cikin amawa. Inna ummatun ummiyatun, lalle mu al'umma ne wanda ba mu rubutu ba mu karatu, haka Annabi sallallahu ya ambata. Wannan ɗabi'ar Larabawa ce, kaɗan ne ƙwarai ke iya rubutu da karatu cikin Larabawa. Su ma galibi za ka same su masu fatauci ne zuwa sha. To a can in sun je suna haɗuwa da Ruma wanda za su zo don kasuwanci, sai su iya rubutu da karatu. Amma in ba haka ba, ba ɗabi'ar Larabawa ba ce rubutu da karatu. A ce wanda bai iya karatu da rubutu ba ya zo da Ƙur'ani wanda masu iya rubutu da karatu ya gagare su, wannan ko shakka babu ya nuna cewa daga Allah ne. Da haka mu'jizar Alƙur'ani, a mu'jizar Annabi sallama babba ita ce Alƙur'ani, yadda Allah ya tahaddi da shi cewa in sun isa su kawo kamarsa, kuma suka kasa. Wannan kadai ta isa ta zama aya, ta isa ta zama babbar mu'jiza. Da suratu Tur, falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin. Da suratu Isra, wannan qul la in ijtama'at al-insu wal jin. Da suratu Hud, am yaquluna iftara, qul fatu bi ashri suwar. Da suratu Yunus, am yaquluna iftara, qul fatu bi suratin mithlihi. Dukan su surori ne Makkiya. An yi kalubalanci mutanen Makka: ku da kuke cewa Annabi ya kirkiri Qur'ani, to ku zo da shi. Har aka gama zaman Makka shekara 13, Annabi sallallahu ya yi hijira, ba su zo da shi ba. Bayan ya hijira zuwa Makka zuwa Madina, akwai Larabawa ƙabilar Aus da Khazraj, akwai Yahudawa Banu Qainuqa, Banu Nadir da Banu Quraiza. Aus da Khazraj Larabawa ne mushrikai, sai waɗanda suka yi imani da Annabi sallama. Yahudawa su ne masu littafi, masu da'awar ilimi, masu ganin su ƙwararre ne. Bayan an yi hijira a Madina, Allah ta'ala ya ƙalubalanci waɗanda ke zaune a Madina in sun yi su zo da sura ɗaya. Ba a ce Ƙur'anin gaba ɗaya ba, ba a ce sura 10 ba, sai aka yi tahaddin ɗan ƙarami aka ba aka yi musu shi a cikin Suratul Baqara, wanda sananna ne cewa abu ne sananne, madaniya ce. Allah ya ce: wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, in kun kasance cikin shakku da kokwantan abin da muka yi wahayensa ga bawan mu Annabi sallama, fa'atu bi suratin min mithlihi, ku zo da sura ɗaya kwatankwacin Alqur'ani, wa da'u shuhada'akum, ku.
Ku kira duk wanda zai taimaka muku wajen yin haka, in kuntum sadiqin, inda gaske kuke Alqur'ani kirkira ce ba wahayi ba. Kuma akwai azar daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma yake cewa Yahudawa sun ce wa Annabi sallama, wannan Qur'ani da kake karantawa, wasu taron Yahudawa ne suka zo wurinsa suka ce muna da ikon mu zo da kwatankwacin shi. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Ibn Kasir ya ce amma akwai abun kala, in dai kullu in ijtama'at al-insu ce, to siyakin maganar ana magana ne da Qurayshawa. Amma ya aka kalla inda waɗance ta Suratul Baqara, wannan ba mamaki ta yi munasaba. Dan haka Allah ta'ala da ya ce su kawo suka kasa, sai ya ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, in yanzu kun kasa kawowa to har abada ba ku iya kawo.